Tun a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace, wallafar Maryam Aminu. A fusace Hajiya ta shiga gidan tana magana cikin ɗaga murya. Hadiya kuwa tsabar iya aktin gaba ɗaya ta ruɗe kamar da gaske ta yi kuskure. Sai kin tafi gidan ubanki tunda baki da mutunci. Wallahi tallahi a yau zaki bar gidan nan, sai na saka ya sake ki, mara kunya, yar marasa mutunci. Har ni zaki watsa wa miya a jikina, kina auren ɗana zaki zo ki wulaƙanta ni? Zan ga uban da ya tsaya miki. Daga yau babu ke babu ɗana. Ki tattara kayanki ki fice min daga gida, takardar ki za ta biyo ki, yar iska shedaniya. Har ƙasa Hadiya ta zube ta kama kafar Hajiya ta ce, "Hajiya, ke fa kamar uwa kike a wajena, ta yaya zan watsa miki miya ina sane? Dan Allah ki yi min rai, ba zan sake ba. Jama'a, dan Allah ku zo ku taya ni ba ta haƙuri, kun ji?" Hajiya, ki yi haƙuri mana, tunda kuskure ne ta yi ba ganganci ba. Ta ce, "To ko da gangancin ne, wannan yarinyar nawa take, me ma ta sani a auren?" Wata ta ce, "Wannan kam gaskiya rashin kyautawa ne, sai ki sanya kawai ya saki matarsa dan kawai ta yi tuntuɓe miya ta zube miki a jiki. Me yasa iyayen mijin yanzu ba ku da imani ne? A saki yar wani, ke taki yar ta zauna a gidan aurenta ko? Gaskiya wannan son zuciya ce." Tuni rasha ya juya da mujiya duk da yar miyar da ke zayyana rigar Hajiya da dattin da ya biyo miyar, amma kowa rashin kyautawar ta yake gani. Hadiya dai tana durƙushe tana kiran, "Ku bari dan Allah, kar ku sake janyo min wata matsala." Amma abu na mata, bakin su ya ƙi rufuwa. Fita Hajiya ta yi bayan da ta ce da Hadiya, "Za ki ga abin da zai biyo baya, sai kin yi nadamar haihuwarki da uwarki ta yi." Hajiya ta sha zagi kuwa, haka Hadiya ta ji daɗi, duk da haka ta tsorata. Dole ta sake shiri kafin ta samu matsala. Duk da kaso 85 cikin 100 na mutanen wurin laifin Hajiya suke gani, su ma ragowar kawai suna tunanin sharrin yaran zamani ne, amma ba su tabbatar ba. Hadiya na durƙushe a gaban Hajiya, babu abin da take sai kuka, kwalliyarta duka ta ɓaci da hawaye. Bayan an fara watsewa ta tattaro jama'a aka tafi baiwa Hajiya haƙuri. Amminta na gefenta da sauran 'yan uwanta, har ma da ƙawayenta da makwabtan arziki na unguwa da na mahaifiyarta. Tana durƙushe, sauran suna zaune, ta rantse ba za ta tafi ba sai Hajiya ta yafe mata, ko kuma idan Sale ya zo a yi abin da za a yi. Tana jin salamar Sale ta sake fashewa da wani irin sabon kuka, kafarta har ta kumbura saboda tsabar tsuguno, bayan ta ya riƙe, amma burinta kawai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Hajiya ce ta kira shi da kanta, sai da ya shigo ya nufi Hadiya, dafa ta ya ce, "Hadiya." Rike hannunsa ta yi tare da cije bakinta, sannan ta samu ta zauna, zama ya yi a gefenta, wanda hakan ya sake tunzura Hajiya. "Hajiya, me ya sake ta?" Ta katse masa magana, "Wallahi sai ka saki wannan yar marasa mutuncin." Mamaki ne ya kama shi domin Hadiya bata faɗa masa menene ya faru ba, ta dai ce kawai ya zo gida babu lafiya. Kallon jama'ar da ke ɗakin yayi, ya ga mahaifiyar Hadiya fuskar ta ɗauke da damuwa, ya ce, "Mama, menene ya faru?" Ta ce, "Wallahi tsautsayi. Hadiya ce tana riƙe da miya, ka san sha'anin jego, sannan mahaifiyarka tana tsaye, kawai jiri ya kwashe ta. Cikin tsautsayi miyar ta zuba a jikin Sarayya, shine take ta bala'i a gaban mutane, take kiran wai sai ka saki Hadiya. Ba zan so ‘yata ta ci gaba da wannan wahalar ba, ga yarinta, ga ɗanyen jego, sannan ga damuwa, sannan ba ta da cikakkiyar lafiya. Ina ganin ka yi abin da ya dace wanda za ka ceci ‘yata ka kuma yi wa mahaifiyarka biyayya." Wani irin kallo Hajiya ta yi mata. "Lallai ke ma kin cika uwar banza mai ɗaurewa ‘yarta gindi, ta yi abin da ta ga dama, kina sane da abin da ‘yarki ta yi ko, amma babu kunya kina wa ɗan cikin ki ƙarya. Lalacewar taki har ta kai haka, wallahi kin ji kunya kuma kin bani mamaki." Babu wanda ya tanka wa Hajiya a cikin su, ita kanta Ammi murmushi ta yi ta girgiza kanta kawai. Hakan ba ƙaramin ciwo ya yi wa Hajiya ba, ta sake kallon Sale ta ce, "Ka sake ta yanzun nan, na baka umarni." Cikin biyayya Sale ya ce, "Hajiya, nake ganin Ammi ba za ta yi mana ƙarya ba, kuma Hadiya ba za ta zuba miki miya da ganganci ba, musamman cikin taro, don Allah ki yi haƙuri." Kallon sauran mutanen da ke wurin yayi cikin jin kunyar abin da uwarsa ke yi, tambayar su ya fara yi, yaya abin ya faru? Kowa ya shaida masa cewa kuskure ne. Waɗanda ke kusa da wurin ma sun ga tuntuɓan da ta yi. Sallamar su yayi, ɗaki ya rage daga shi sai Hajiya, Ammi da kuma Hadiya, wanda take ji kamar ta yi ihu. Duk jikinta ciwo yake yi saboda yadda take zaune. Kasa jurewa ta yi ta ce, Ammi ta taimaka mata ta zauna akan kujera bayan ta nemi afuwar Hajiya.
Bayan an nutsu Sale ya ce, Hajiya, ki yi min afuwa da abin da zan ce miki, amma matakin da kike nema na ɗauka ba mai kyau ba ne. Na saki mace a karo na farko da umarninki. Idan har na sake sakin mace, to tabbas na bar wa zuri'a ta gado mara kyau. ‘Ya'yana mata ba za su yi zaman aure ba, haka ‘ya'yana maza ba za su riƙe aure ba. Malaman ilimi ne suka faɗi haka Hajiya, kina so rayuwata ta lalace? Tashi ta yi tsaye ta ce, to malam, yi min wa'azi kaji, mara kunya fitsararre wanda bai san darajar iyayensa ba, ni ce zan ɓata maka rayuwar mako? To ka fita ka bani waje, kar na sake ganin fuskar ka matuƙar baka saki wannan yarinyar ba. Ɗaki ta shiga ta bar sa a nan. A fusace Maimuna ta nufi Hadiya ta tsinka mata mari ta ce, la'ananniya matsiyaciya. Kina neman lalata mana zuri'a, to ta Allah ba taki ba, wallahi sai mun ga bayanki. Ba tare da ta damu da Sale ba, ta ce, ganin bayana sai na juya wallahi, kuma ke ce la'ananniya wadda bata san darajar farin cikin ɗan uwanta ba. Kin taba jikina, to ki sani wallahi kin ci bashin da zaki biya ninkinsa. Ban yi muku laifin komai ba, kun ɗauki tsana kun ɗora min. Ki sani duk wanda yake yi wani fatan sharri kansa zai koma. Iya tsawon lokacin da zaki ɗauka kina neman kashe min aure, iya tsawon lokacin da zaki kai a gidan nan babu aure. Tashi ta yi a hankali ta nufi ƙofa ita ma, Hajiya ta kai ta bango, amma daga yau ta gama durƙusawa Hajiya, ta gama bata girmanta na uwar miji, za ta fito mata saka mutum ɗinta. Sai ta koya mata hankali ita da 'ya'yanta, ganin Salama sai ya gagare ta wallahi. A gidan Ammi ta kwana, sai dai sun kasa bacci, sakawa suke suna warwarewa, fata kawai suke yi kar Sale ya yi biyayya ga mahaifiyarsa. Washe gari da Sale ya je ɓangaren Hajiya sai ya same shi a rufe. Haka ma da yamma kai har dare, kwana 3 suka yi a wannan halin Hajiya na rufe kofarta, yayin da kullum zai buga yana roƙonta ta buɗe masa amma ba ta sauraron sa. Ya san cewa fushin mahaifiyarsa masifa ne a gare shi, amma Allah yana gani ba shi da laifi. A rana ta 5 yana wajen aiki sai dai hankalinsa yana gida, yana tunanin halin da Hajiya da Hadiya ke ciki. Har ya fi damuwa akan lafiyar Hadiya domin yadda ya ga tsantsar tsana a fuskar Maimuna, tunaninsa kawai kar su cutar da ita. Sale, Jabir ya kwala masa kira tare da yi masa alamar ya zo. Nufar Jabir ya same shi da wani mutum. Gaisawa suka yi, Jabir ya ce waɗannan kayan yake so a yi masa. Sai dai ya ce a cikin gidan nasa yake so a yi kamar yadda muka yi na kwanaki. Sale ya ce oke, babu matsala. Jabir ya ce amma fa Haɗeja ne. Kallon Jabir ya yi sannan ya yi shiru. Jabir sabon ango ne, sannan ga tafiya mai tsayi ta tashi, shi kuma gashi an yi masa haihuwa. Don haka dole ɗayansu ya sadaukar ya tafi. Tunani ne ya zo kan Sale ya ce babu matsala, ni zan je, sai dai zan ɗebi yara da yawa saboda mi abin akan lokaci. Walwala ce ta bayyana a fuskar mutumin ya ce alhamdulillahi hakan yayi ai, sabon gida ne za mu koma, sannan yanzu yanayin fita da kaya wahala ne. Akwai idanuwan da bana so su ga yanayin kayan namu. Za mu ba ku mazauni a can har lokacin da za ku kammala ku dawo da yardar Allah. To Alhaji mun gode, amma ina ganin a bar shi kawai. Yaran namu za su dinga kwana a gidan, ni kuma da iyali na zan je zan nemi masaukin da ya dace. Murmushi mutumin yayi ya ce harkar gidaje da filaye nake yi, kar ka ji komai. Zan baka gida kai da iyalin naka sai ku zauna, su kuma yaran sai a gyara musu wani ɓangare a cikin gidan su zauna. Abinci ma na ɗauke muku har ku gama mana aikin namu. Fatan mu dai ku yi min aiki mai kyau don Allah. Kallon Sale matar mutumin ta ce yanzu aikin zai kai yaushe? Ya ce ya danganta, ɗakuna nawa ne? Ɗakuna 4 ne da kicin da dining. Ya ce idan har mun yi sauri za mu yi wata 3 zuwa 4. Ɓata rai ta yi ta ce ba za a iya gamawa kafin hakan ba? Hajiya, muna so ne mu yi kaya masu inganci sosai. Hakan dai za a yi haƙuri, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun gama kafin lokacin ko kuma daidai da hakan. Dafa kafaɗar matar mutumin yayi ya ce, Maman Abba ki yi haƙuri mana, ai kamar yau ne. Cikin nuna gajiyawa ta ce Alhaji ba gajen haƙuri nake ba, kawai ina tsoron sake kwana da mama ne gida ɗaya. Ba ka ganin mu kama haya kafin lokacin? Hannunta ya riƙe duk da a matsayin raɗa suke maganar, amma Sale na jin komai sannan ya ce, Maman Abba, haƙurin da kika yi a baya ki ƙara kaɗan a kai, ba wai ina faɗin haka ba ne saboda mahaifiyata bace. Amma tun da muka yo wannan tattakin saboda kayan gidan nan ai komai ya zo ƙarshe da izinin Allah. Idan mun nufi masaukinmu ma ƙarasa maganar. Murmushi kawai ta yi, ƙarar za ka gane cewar ta sha wuyar rayuwa. Yanayin kayan jikinta da ma jikin nata ba za ka taɓa cewa matarsa ba ce, domin kyan jikinta ƙasƙantattu ne. Murmushin takaici ta yi ta ce, shekaru 12 a kunci dole ne na yi ɗaukin samun walwala mana. A take Sale ya fahimci halin da ake ciki, mahaifiyata da kuma halin kunci ya haɗa ya tada abin da ke faruwa gare su. Tabbas mahaifiyar mutumin ita ce matsala, ya kamata ya watsa wa tasa matsalar ruwa kafin ta yi yawa. Sati 2 mutumin ya ba su su haɗa kayan aiki sannan su je Haɗeja su fara aiki.
A lokacin ya sanarwa Jabir ƙudurinsa, ya goya masa baya. Yana zuwa gida ya faɗa wa Hadiya, ya ce mata, na ga yadda matsalar mahaifiyata ke sake yawa, saboda haka na yanke hukuncin tafiya da ke Jigawa aikin da za mu yi na sati 2. Ba na so ki faɗa wa kowa. Kafin lokacin su zo za mu yi ƙaryar mun yi faɗa da ke, kin haɗa kayan kin tafi gida. Ni kuma a ranar da za mu tafi zan zo na ɗauke ki mu tafi. Za mu kai aƙalla watanni 4 a can. Tsabar murna sai da ta yi tsalle, sannan kuma ta yi alƙawarin za ta kama bakinta. Yadda suka tsara kuwa haka suka yi, suka yi faɗan ƙarya har gate ya fita. Tana surfa Allah ya isa bata yafe ba. Tana fita kuwa Hajiya kamar ta rungume Sale, wanda hakan ya so ransa sosai. A haka take faɗin tana son farin cikinsa. Ko da zuwan Hadiya abubuwa da yawa ta kitsa, sannan ta kira 'yan uwanta. Bayan ta kira Sale ta tabbatar yana wurin aiki, suka ɗauki zugarsu da bulala a hannunsu suka nufi gidan Sale. Babu sallama Hadiya da yayyanta suka danna kai, ɗamara ta yi ganin Hajiya da Maimuna suna shewa, ta ce, kin raba ni da ɗanki. Ke kuma kin raba ni da ɗan uwanki ko? To ku sani wallahi ba a taɓa Hadiyatullahi a zauna lafiya sai na ci mutuncin mutum kowane ne kuma duk girmansa. Tasowa Maimuna ta yi kafin ta buɗe baki, Hadiya ta fara mata sallama da mari. Kafin ta dawo hayyacinta ta ƙara sakar mata wani, sai da ta kai Maimuna ƙasa da mari sannan ta zazzaga mata dorinar. Ihu Maimuna take yi, Hajiya na kawo mata ɗauki amma a banza. Sai da Hadiya ta yi wa Maimuna likis, sannan ta ce da Hajiya, saura ke uwar banza. Kallon 'yan uwanta ta yi, suka yi kan Hajiya suka danne ta a kife. Hayewa kanta Hadiya ta yi ta shiga zabga mata dorinan nan a duwawu. Tun Hajiya na masifa da zagin Hadiya har sai da ta fara kuka wiwi tana roƙonta ta yi haƙuri don Allah. Daga ta Hadiya ta yi ta ce, idan ɗanki ya zo sai ki kwaye masa duwawu ki nuna masa shaidar na da ke kin ji? Ke ma 'yar gidan Najadu za ki iya ɗaga masa ya ga dukan da na yi miki. Na san wuraren da na daka a jikinku. Ke Hajiya, tunda ya rabu da ni ina so don Allah ki aure shi, ki zauna da shi, ki bashi haƙƙin auren da ni zan bashi, tunda kina kishi da ni ko kuma ki bashi wannan salamatin. Ficewa ta yi ta bar su suna juye a ƙasa har gara ma Maimuna. Amma Hajiya ko zama ta kasa yi, babu abin da take furtawa sai wannan an yi tsinanniyar yarinya, Allah ya isa ba mu yafe mata ba. A ɓangaren Bilkisu kuwa kasa furta komai ta yi, shi ma Aliyu ya kifa kansa da hannayensa. Murya ta na rawa na ce, aure na ne contract ɗin ko kuma twins ɗin? Tun kafin ka aure ni kana sane da abin da zan haifa kenan? Ya ce mata eh. Ta ce, Aliyu, me yasa ka amince? Hawayen da na riƙe ne suka fara zuba. Kunya da takaici nake ji a raina domin ni ba komai bace face mai kwaɗayin abin duniya da na zo nuna tsantsar son kaina a biya min buƙata na fita. Me yasa anti bata yi tunanin yadda wannan abin zai cutar da ni ba a lokacin da ta shirya wannan haɗi? Da wani ido zan ci gaba da kallon Aliyu? Na zauna na sake da sunan matarsa, ashe ba komai bace ni face contract. Bai amsa min tambaya ta ba sai da na sake tambayar sa ya ce, Bilkisu, ba za mu bar maganar nan ba? Na ce yin ta ya fi alkhairi, ya Ali, ina son na san komai don Allah. Ya ce, Bilkisu, na amince ne saboda ina tausayin ki a wancan lokacin. Kowa ya damu da halin da kike ciki, yan uwanki na tunanin za ki iya faɗawa wani hali mara kyau. Da farko na aure ki ne saboda na taimaka miki, amma wallahi komai ya canja daga baya. Cije leɓe na na yi cikin takaici, ya aure ni ne saboda ya taimaka min. Wannan ba shine auren da na so ba, na so na yi aure ne na aminci da soyayya. Bilkisu, daga baya komai ya canja. Lokacin da muka yi tafiya da ke, a lokacin na fahimci wace ce ke da halayenki. Na sanarwa mama ina son na baiwa auren mu chance, amma idan har ba kya so na zan bar shi a matsayin contract ɗin, ta kuma amince da hakan. Bayan kin haihu muka yanke shawarar ba za mu sake maganar contract ɗin nan ba, amma na lura yadda kike a cikin family ɗina. Da zarar wani ya karu, apart from mom da kuma siblings ɗina, ba kya sakewa, kina shiga takura sosai. Duk na lura da wannan ne a lokacin haihuwarki da kuma ranar suna, amma da muka je gidanku ba haka kika yi ba. Na sanarwa mom cewa na lura ba kya so na, ba kya sakewa da family na. Idan har kika dawo zan nemi zaɓin ki akan aurenmu. Shine fa maganar da kika ji. Wallahi Bilkisu, ba zan miki ƙarya ba. Na san bana miki irin san da kike so, amma dan Allah ina so ki ci gaba da kasancewa a matata, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Ban ba shi amsa ba domin maganganunsa ba su gamshe ni ba. Kwanciya na yi na kuɗin da ne har tun suka farka na ɗauke su na fita da su. Yanda suka saba sai ƙarfe 2 suka yi bacci, har lokacin idanuna babu alamun bacci. Sallah na fara gabatarwa har sai da gwiwoyina suka fara gazawa. Dole ne na yanke hukuncin da ya dace da ni. Da safe babu wanda ya yi wani magana a cikinmu har muka yi breakfast ya fita. Haka ma da ya dawo gaisawa kawai muka yi ya wuce ɗaki. Bin sa na yi da kallo ina jin rashin daɗi. Ya taimaka min amma na sanya shi a damuwa.
Da bai aure ni ba, na tabbata a wannan lokacin ciwon zuciya zai iya kama ni. Sale ya yi aurensa, zuwa yanzu na san yana da ɗansa ko kuma ‘yarsa. Yayin da zan yi ta zama a gida, maza na zuwa suna taya ni ana wulaƙanta ni tamkar gwanjo, amma ya yi min sutura ya aure ni. Duk da nakasar da nake da ita, sannan ya yi min maganin damuwata. Godiya ya kamata na yi masa, ba wai fushi da shi ba. Anti ya dace na nuna wa kuskurenta. Kiran anti na yi bayan mun gaisa, na faɗa mata cewa na san dalilin aurena da kuma rashin daɗin da na ji. Lokaci mai tsayi ta ɗauka tana bani haƙuri tare da nuna min manufar hakan. Hakanan na haƙura tunda dai bani da ikon yin fushi da ita. Washe gari kafin na tashi ma Aliyu ya fice, ban ji daɗin hakan ba domin na tashi ne da niyyar na bashi haƙuri. Karfe 12 na rana ina shirya twins ɗina mom ta shigo. Muna gaisawa ta ce Aliyu ya faɗa min komai. Sun koyar da kaina na yi don ban yi zaton zai kai wannan maganar gaban man ba. A ɓangaren su Hadiya kuwa, Ammi ce ke faɗin, me kika aikata haka saboda ke shashasha ce ko? Wannan karan kin wuce gona da iri, ba zan taɓa goyon bayan ki ba wallahi. Jikin Hadiya ya yi sanyi domin sai yanzu ne ta san da cewa ta tafka babban kuskure. Duk da ta shirya yadda za ta tsara Sale kar ya ga laifinta, amma fushin amminta ya razana ta sosai. Ta ce, Ammi, dan Allah ki yi haƙuri, ban san laifin nawa zai kai haka ba. Hadiya ta faɗa tana marairai cewa ta san idan ta kashe murya amminta za ta yafe mata, amma yau babu wannan, tamkar sake fusata Ammi take yi. Ammi ta ce ba ni ya dace ki baiwa haƙuri ba, Sarayya da Sale ya dace ki baiwa haƙuri. Wannan tsantsar rashin tarbiyya ne, ban ɗora ki akan wannan ba. Hadiya, mahaifiyar wasu kika da ka, ba kya tunanin wani zai yi min hakan nima? Duk wanda ya raina uwar wani, Hausawa sun ce bai ɗauki tasa da muhimmanci ba. Kin bani kunya Hadiya. Kuka Hadiya ta fashe da shi. Zuwa yanzu hankalinta ya tashi, durkusawa ta yi ta ce, Ammi, don Allah ki yafe min, ban yi haka saboda na baki kunya ba, don Allah ki yi haƙuri. Zan yi haƙuri ne kawai idan kika amince da laifinki kika sanarwa da Sale. Ki kuma karɓi duka hukuncin da zai yi miki, kar ki manta ke fa uwa ce kin haifa. Ki duba ciwon da zaki ji idan uwar mijinta Slim ta dake ki ta dalilin yarki. Ki karɓi laifinki da hukuncinki. Fita Ammi ta yi ta barta tana share hawaye, sai yanzu da ta san cewa ta wuce gona da iri kuma gaskiyar ammanta ne. Uwa uwa ce ko da mahaukaciya ce, ba za ta so a taɓa lafiyar ammanta ba, me yasa ta aikata hakan? Ta san saki kawai zai raba ta da Sale, shikenan ta yi wa aurenta. Da dama sosai take yi tana kuka yayin da ta ɗauki waya ta kira Sale. Yana ɗagawa ta ce, Honey, don Allah ka zo gida yanzu, ina da magana da kai cikin gaggawa. Ya ce, Hadiya, me ke faruwa? Bata ba shi amsa ba, ta katse kiran ta zauna tana zaman jiransa. Yana tashi daga aiki kuwa ya biya. Tana zaune a bakin katifa yayin da yake zaune a kan kujerar da ke ɗakin. Ta ce, an sanar maka abin da ya faru a gida ko? Ya ce, eh, Maimuna ta faɗa min, amma ina so na ji ta bakinki. Hawaye ne ke zuba daga idanuwanta ta ce, duka abin da suka faɗa maka gaskiya ne. Mun je har gidanku na da ki Hajiya da Maimuna da Dorina. Ta kare magana tana shashshekar kuka. Ka yanke min hukuncin da ya dace domin na fahimci laifina na kuma karɓe shi. Dukkan abin da ka yanke zan karɓa Sale. Abin da na yi babu mai hankalin da zai aikata. Na wulaƙanta mahaifiyarka, bana tunanin ni za a yi wa tawa hakan. Ya ce, Hadiya, me yasa kika yi hakan? Ta ce, Honi, ba da dalilin da zan kare kaina. Dalili na mara amfani ne. Shine kawai yadda Hajiya ke son raba ni da kai. Bayan wannan dalilin ba ni da wani abu sai son zuciya da raina na gaba da ni, ka yi haƙuri don girman Allah. Tashi tsaye ya yi tare da dunkule hannunsa ya ce, ba zan sake ki ba Hadiya, ba na so na saba da saki, amma na ji rashin daɗin abin da kika aikata. Mahaifiyata ce fa, sannan kuma surukarki, aminiya ga mahaifiyarki. Ina ganin tafiyar mu tare ba za ta yiwu ba, zan tafi ni kaɗai kawai. Ki zauna ki yi tunani abin da kika aikata, sannan ki ba wa mahaifiyata haƙuri. Zuwa lokacin da na dawo idan har ba ku samu fahimta da mahaifiyata ba, ina ganin zan ɗauki matakin da take so domin uwata ta fi min komai a duniyar nan. Kin bani kunya Hadiya, ban yi zaton haka daga gare ki ba wallahi. Ficewa yayi ba tare da ya sake kallon inda take ba, fashewa ta yi da kukan nadama. Tana tunanin yadda za ta yi wata 4 wannan laifin yana cinta, mahaifiyarta na fushi da ita, ga kuma shi ma Sale na fushi da ita. Ya zamar mata dole ta canja halayyarta domin samo soyayyar mutum biyu, wato Hajiya da kuma Sale. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa,
Zuciya ta faɗa,
ke ta kayin biɗa,
kai ta